To, ga wani yana tambaya, saya sunan karo-karo da Turanci? To, a Turanci dai, idan Bature ya ce yana so ce karo-karo, akwai phrasal verb wanda ake amfani da shi da Turanci. Shine sai mutum ya ce "chip in", chip da in. It means if each person in a group chips in, they give a small amount of money so that they can buy something together. Okay, to shine chip in. Example, bari mu sa kalma a cikin jimla. Bari mu ce, "We all chipped in 10 million to buy a house for him." We all chipped in 10 million naira to buy a house for him. Okay, sai mu ce gaba mu mun yi karo-karo har 10 million naira don mu sai masa gida. Okay, another example, we chipped in 10,000 naira. We chipped in 10,000 naira. Ma'ana mun yi karo-karo mun haɗa naira 10,000. To, chip in ɗin yana da wata ma'ana. Kar wani ya amfani da ita wani lokaci ka ce ya yi kuskure, ai tana nufin karo-karo. A'a, tana da wata ma'anan ma. It means if somebody chips in, for example, they interrupt in a conversation in order to add more details. Okay, in order to add more detail, ma'ana mutum ya ɗan katse wata fira da ake yi ko wata tattaunawa domin ya yi ƙarin bayani. Okay, ya ƙara wani ilimi ko mu ce kawai bayani akan tattaunawar da ake yi. Okay, for example, bari mu ce, "You should chip in, please." Ya kamata ka shigo tattaunawan don ka ɗan yi ƙarin bayani, ka ce wani abu. Okay, so this is our stopping point. Remember, for those who want to join BS Jammaje English class, online English class, they should talk to us via our number, WhatsApp number. Thank you so much and see you next time. I'm yours, Bashir Shu'aibu Jammaje.